So duniyarmu a yau tana kama da irin wannan duniya a zamanin da aka haifi Isa Almasihu. Rashin tsayawa na siyasa, gurbatacewar hali da kuma ɗaukewar ruhaniya ya zamo shine ɗanɗanawa a wancan lokaci. Duniya mai duhu, amma bisharan Isa Almasihu shine magani da haske. Na biyu, Kristi ne haske da aka aika cikin wannan duhu. Ishaya Sura 9 aya 6 da 7, inda ɗazu na ce za mu karanta, ya bayyana cewa an ba da labari mai daɗi na zuwan Isa Almasihu. Yesu Kristi shine haske na wannan duniya. Yohana Sura 1 aya ta 9 ya bayyana wannan. So saƙon mala'ika zuwa ga makiyaya shine ce, albishir mai daɗi na kawo muku. Praise the Lord. Wannan shine abin da mala'ikan ya faɗa. Idan ka karanta Luka Sura 2 aya ta 10 ya ambato hakan nan. Amma tambayan shine don me? Domin Almasihu da aka daɗe ana jira ya zo. Yesu shine hasken duniya. Yohana Sura 8 aya ta 12. Yesu ya kawo gaskiya inda ƙarairayi suka cika. A Najeriya muna ɗanɗana rashin gaskiya a gidaje, tsakanin ‘ya'ya da iyaye, tsakanin maza da matansu, wuraren kasuwanci, hada-hada, ofisoshi, gwamnati. Akwai rashin gaskiya da dama. Idan ba Yesu ne ya shigo ba, in ba an baiwa Yesu ba, tamkar babu shakka ba za mu samu tafiya mai kyau ba. Amma Sura nan 1 aya ta 9 na Yohana ya ce Yesu shine hasken nan, kuma dole ne mu bari ya haskaka. Yesu ya zamo jagora ne inda akwai rikicewa. Yau idan akwai abin da ƙasashen duniya suke kewa suke nema, kamar da na faɗi, shine ana neman ingancin shugabanci mai kyau wanda mun rasa shi. Amma muna ba da gaskiya cewa a kwana a tashi rana ɗaya Ubangiji Allah zai mana alheri akan wannan. A duk inda aka samu Krista, ana buƙata a ga shugabanci mai inganci daga gare shi, a samu jagoranci mai kyau daga gare ka. Hasken Isa Almasihu kenan a rayuwa.